To alhamdulillahi, yar manuniya ta nuna muna ji a jikinmu mu mutanen arewacin Najeriya bisa ga yawan mummunar asara da aka tafka sakamakon wannan ɗaukewar wutar lantarki na tsawon waɗannan kwanaki. Mun ji bayanai da suka fito daga fadar shugaban ƙasa, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma muna fatan waɗanda ya kamata su ɗauki alhakin yin abin da ya kamata, waɗanda ake cewa wato masu aiki da umarnin shugaban ƙasa a kowane mataki, da ma'aikatu na muhalli, ma'aikatar noma, ɓangaren hukumomin tsaro, gwamnatoci, wato ma'aikatu na tsaro na 'yan sanda, ma'aikatar tsaro kanta, duk da mun ji ta motsa, kuma da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara da sauran hukumomi na bincike da ta'amali da bayanan sirri za su tsaya a yi tsayin daka. Kuma muna fatan wannan zai zama wata hanya ce wacce za ta ba da daman ƙara kakkaɓe su waɗannan 'yan ta'adda, ko kuma za ta zama hanyar da za su miƙa wuya domin a yi abin da za a yi kafin wato tusa ta ƙurewa budari. Muna madalla da fada shugaban ƙasa da wannan yunkuri, kuma muna kira ga dukkanin al'ummar arewacin Najeriya da mu sani cewar jami'an tsaro masu riƙe da kayan sarki, masu sanye da kayan sarki da riƙe da makamai, ba su ne za su samar da tsaro ba. Dole ne sai an yi wa tsaro abin da ake cewa wato ɗaukar jinka, hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Da mai tallan ayaba, da mai tallan aya, da mai tallan dabino, da mai shago, da mai hawa jirgin sama, da mai hawa jirgin ƙasa, da mai tuka ƙaramin mota, da direba, da ɗan acaɓa, da mata da ke yawo suna kaiwa suna komowa suna zumunci, da matasa da ke zuwa gonaki da sauran makamantansu, kowa yana da rawar da zai taka domin tabbatar da cewar an samar da tsaro. Muna da tabbacin gaya wa 'yan Najeriya cewar jami'an tsaron Najeriya a shirye suke kuma suna iya ƙoƙarinsu, kuma muna yaba musu da jinjina musu da iya ƙoƙarin da suke yi, tun daga kan jami'an SSS da sojoji da 'yan sanda da sauran makamantansu. Kuma muna fatan za su ci gaba da tsare wannan kambu bisa ga ƙoƙarin da suka dage suna yi. Idan za a yi bitar maganar lalacewar wutar lantarki a arewacin Najeriya, wanda watakila yana daga cikin jigon abin da talakawan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, za su sare cewar gwamnonin da ke yin taro yanzu haka da sarakuna za su mai da hankali. To abin tambaya shine, akwai waɗansu daga cikinku ko makusantanku ko abokanku ko ƙawayenku ko abokan abokanku ko iyayen gidanku waɗanda muna sane da cewar a wani lokaci da ya gabata ba mai daɗewa ba an faɗauki kwangila an ba su, kuma ana da tuhuma da cewar har ma an biya su, kuma wannan aiki ko falafalai ba a taɓa zuwa an kafa ba? To amma sai muka ga watakila da ire-iren waɗannan mutane da ake tuhuma har watakila da su a cikin wannan taro. To ta yaya za a yi mai laifi ya ba da hanya da dabarar da za a magance laifi? To lallai ya kamata taron ya zama ba na shan shayi ne kawai ba, ya zama za ku gaya wa kanku gaskiya, domin wannan matsala ta wutar lantarki ta sa dubbai ko miliyoyin waɗanda suke sayar da ruwan fiya wata sun koma raɓa-raɓa da ragaita don ba su da sana'a. Waɗanda suke da firij-firij ana yin ƙanƙara su ma sun koma sun rasa aikin yin su. Masu shaguna da yawa sun karaya saboda babu mai zuwa ya sayi ruwa wanda yake da zafi, ballantana lemo da sauran kayan alatu waɗanda ake saya a robobin kayan zaki ana kaiwa gidaje. Sannan kuma akwai sana'o'i waɗanda ake gudanarwa wanda sun dogara kacokan da ita wannan wutar lantarki, kamar misalin masu walda, kamar misalin kamfanoni na fiya wata wanda suke buga ruwan ma da ake sayarwa, kamar waɗansu kamfanoni na masu casar shinkafa da sauran abubuwa wanda sun dogara kacokan. Tsawon wannan kwanaki 9 zuwa 10 da aka yi babu wutar lantarki, akwai da dama wanda rahotanni suke nuna mana cewar sun rage ma'aikata ko sun dakatar da wasu ma'aikata har sai wutar lantarki ta dawo. To mu sani fa, sama da kashi 65 cikin 100 na al'ummar arewacin Najeriya ba su da abin da za su ci, sai sun fita da safe sannan za su nemo. To wannan dakatarwa da aka yi zai ƙara faɗaɗa inda za a yi bincike a fito da ƙididdiga, za a ga yawan ƙanana da matsakaita da watakila har da manyan laifuka za su ƙaru. Kuma wannan zai ƙara ba da damar shiga da fita da yin mu'amala da 'yan ta'adda waɗanda suke dazuka, wanda tsiraru ne, wanda gazawa da kasawa da ƙin yin abin da ya kamata ya hana a kai ga gaci a kawo ƙarshen su, su ƙara cin karensu babu babbaka, kuma su ƙara samun hanyoyi da za su yi mu'amala da masu matattar zuciya da kuma bara gurbi da ke cikin jami'an tsaro domin tallafa musu da kayayyakin more rayuwa, saboda su ma su samu hanyar abin sawa a bakin salati. Saboda haka muna kira ga shugabannin arewa, ga masu ruwa da tsaki da dukkanin wanda yake da hannu da shuni ya tsaya ya yi abin duk da yake iya yiwa domin ganin an tabbatar da cewar an yi abin da za a fidda daga rogo kafin tusa ta ƙwarewa budari.